Ranki dai, barka da warhaka.
Barkanka dai.
Da farko da mu so ki gabatar da kanki.
To, sunana Hajiya Maryam Aliyu Shalan, daraktan mata na gidan Baba Sadiq Baba Abubakar, gwamnanmu na gobe, insha Allahu.
Ranki dai, me yake tafe da ke?
Abin da yake tafe da ni shine, na farko in yi godiya wa matan jihar Bauchi gaba ɗaya da yadda aka yi zaɓe satin da ya gabata nan, inda mata suka fito kwansu da kwarkwatansu, suka fito suka kaɗa zaɓe, kuma aka yi zaɓe cikin lamun lafiya, aka sanar wanda suka ci, kuma mata sun fito ba don saboda wani abin da aka ba su ba. So daga wannan ina godiya wa matan jihar Bauchi, matan jam'iyyarmu na APC, don sun yi rawan gani. Don da ana zaɓe sai an ba da wani abu, amma wannan karan ba komin, amma mata sun fito sun kada kuri'a. To da wannan shi ne nake godiya wa matanmu na jam'iyyar APC, muna musu godiya matuƙa, da kuma tunin cewa zaɓe na gaba mai zuwa shine zaɓen ɗan majalisa da gwamnanmu na jihar Bauchi mai jiran gado, Sadiq Baba Abubakar. To da wannan shine zan miƙa godiya na wa matan jihar Bauchi da matanmu na jam'iyyar APC. Ina musu godiya da kuma tunasar da su cewa yanzu zaɓen da za mu yi ta sha bamban da wanda aka yi na baya. Zaɓe ne wanda za a yi wanda cewa muna neman gwamnati ne a wajen Allah, idan Ubangijin Allah ya bamu. Sannan kuma ina kira ga mata, don Allah don Annabi, banda maganan taliya da wani maganan taliya da makaroni wanda ake ba su don su tsayar da 'yancin kansu. Don girman Allah mata su yi tunani cewa zaɓen nan idan kika kada zaɓe don saboda manufofin da Baba Sadiq Baba Abubakar wanda yake da shi, idan Ubangijin Allah ya bashi wannan kujeran, na tabbata da izinin Allah Ta'ala zai cika duk abubuwan da yake faɗa wa mutane, don saboda har zuciyarsa ne maganan mata da matasa, maganan ilimi, kiwon lafiya, maganan albashi, maganan fensho da gratuity, maganan a inganta 'yan kasuwa, a ba su abun da za a ba su jari, matan cikin gida a tallafa musu su samu abun da za su yi saboda a raɗaɗin talauci. Ina kiranye ga mata, don girman Allah a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa sak ɗin nan. Kar a yi wake-wake. Idan aka yi wake-wake, wallahi ba za a ji daɗi ba. Don sabida mene? Yanzu Ubangijin Allah ya bamu shugaban ƙasa mai tausayin talakawa, zai ɗora ga inda Muhammadu Buhari ya bari. To ina ganin cewa a sama mishi mutum na gari mai nagarta wanda zai ji daɗin aiki da shi, ni ina ganin ya fi mana wa matan jihar Bauchi. Kuma ina roƙo ga matan jihar Bauchi, don girman Allah, Baba Sadiq Baba Abubakar ba ya zo bane zai tara kuɗi bane. Baba Sadiq Baba Abubakar ba ya zo bane don wani abu ba. Baba Sadiq Baba Abubakar Allah ya kawo mana shi bisa ga koke-koke da addu'o'in da muke da muna neman canji. Canjin nan kuma canji mafi alkhairi. Muna kyauta zaton akan Baba Sadiq, idan Ubangijin Allah ya bashi gwamnatin nan, da yaddan Allah mu mata za mu huta, za mu daina ragaita, 'ya'yanmu za su daina alalubo. Makarantu gashi nan, duk inda muka zaga, duk inda muka je kamfen, muna ganin inda makarantu suka lalace, yara ba biyan scholarship, kuma primary school ma yara ba sa iya zuwa primary school. Idan Ubangijin Allah ya ba Baba Sadiq Baba Abubakar, wallahi 'ya'yanmu za su dinga zuwa makaranta. Wannan ingantaccen ilimin da yake magana za a bayar, wallahi za a bayar da izinin Allah Ta'ala. Ai yana faɗa a zamaninsu ko mun yi musu ake, to me zai hana? Muna da arziki a ƙasar nan, muna da arziki a jihar Bauchi, kamar yadda yake faɗa, duk bai fi ƙarfin a yi wannan abun ba. Amma shi daga zuwan shi, dan Ubangijin Allah ya bashi gwamnan jihar Bauchi, mata da yaddan Allah, inda suka samu rayuwansu lokacin da suka yi makaranta, haka za a zo a kamanta, a inganta rayuwar 'ya'yanmu. To ina roƙo ga matan jihar Bauchi, kar su biye maganan Indomie ko kuma a'a maganan taliya, a'a maganan 1,000, 2,000. In kika yi haka kin sayar da yancin ki, ba canjin kike nema ba. Mu muna neman canji ne mafi alheri. Ubangijin Allah ya ba mu Baba Sadiq Baba Abubakar gwamnan mu na gobe, insha ma Allah, da izinin Allah Ta'ala. Idan Allah ya bashi, mu kayan mu ya tsinke a gindin kaba. Da wannan takaitaccen bayanin.
To a ƙarshe, a wani kira za ki ma mata wajen ganin sun fito sun kare zaɓe a wannan zaɓe da muke gabanmu?
A kiran yadda nake musu shine ƙarfe 6, idan Ubangijin Allah kai mu da rai da lafiya, muna buƙatar mata su fito da wuri, saboda wannan abun namu ne na mata. Mu muke canza komai da yaddan Allah, don a kashi 100, kashi 75 mata ne suke jefa kuri'a. So ina kiran ga mata, don girman Allah a fito ƙarfe 6 a zo a kada kuri'a wa jam'iyyar mai ta APC. Sak sak ɗin nan a yi ta, kar a yi wake-wake a cikinta, don saboda menene? Wannan sak ɗin nan da za a yi shi zai canza rashin albashin da bamu da shi a jihar Bauchi. Sak ɗin nan da za a yi shi zai canza fenco da gratuity da ba an bayarwa. Sak ɗin nan idan za a yi shi zai canza yaranmu da suke ragaita akan titi suke alalumu. To don girman Allah ina roƙon mata mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu zo mu je mu kaɗa kuri'a wa Baba Sadiq Baba Abubakar. Ubangijin Allah ba shi wannan kujerar. Kujerar na ba tashi bace tamu.